Ina cikin matsanancin damuwa akan batun Yarima Hisham. Ya ƙi sakin jiki da ni balle ya amince wa soyayyata. Wayyo Allah! Yanzu meye abin yi?
Gaskiya Hidaya, ya dace a ce tuntuni an wuce wannan wurin. Tun da fara na faɗa miki yadda za a yi, kin ƙi yarda, da yanzu ana batun aurenku.
Gaskiya ni ba zan iya aikata abin da kike so na aikata ba. Duk da yin hakan ba wani abun ba ne, amma ya kike tunani idan muka yi aure da Yarima bai same ni a cikakkiyar mace ba?
Haba Hidaya, kamar baki waye ba, ga abubuwa nan da ake amfani da su na matsi na zamani. Ki tunani zuwa nan da kwana 3 sai mu ga yadda abin zai kasance, kin ji? Ai ba a sanya da borin jiki. To, Haifa'u, na gode.
To, Haifa'u, na gode.
Hello, barkanki da dare Shukura, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau, Yarima mai jiran gado.
Ina son gobe da misalin ƙarfe 3 na yamma mu haɗu da ke a makaranta domin tattauna wani batu mai mahimmanci a gare mu. Amma kafin nan, ina son in san su waye iyayenki.
Kar ka damu Yarima. Insha Allahu zan sanar da kai wace ce ni da kuma su waye iyayena. Na kuma gode sosai. Sai Allah ya kai mu.
Hafsat, ga saƙon Shukura ya shigo a wayata, bari na karanta mu ji.
Allah ya sa ya amince da batun soyayyarta, don ita ce kaɗai hanyar da za mu bi mu kawar da su a doron ƙasa cikin sauƙi.
Ranka shi daɗe, akwai babbar matsala. Yarima ya buƙaci gobe mu haɗu akan wata magana mai muhimmanci, sannan ya buƙaci na sanar da shi iyayena.
What? Mai jiran gado? Wannan wani irin magana ne da babu daɗin ji ko saurara. Wa ya ce mishi auren shi za ta yi da zai bi diddigin sanin iyayenta? Wannan wani irin rainin hankali ne?
Haba Hafsat, kamar baki san wace ce mace da kaidin mace ba? Idan ma baki sani ba, ko kin manta ni da na tsara ni zan ƙarasa? Ke dai ki zuba ido.
Kin kunyata ni, kin kunyata mahaifiyarki, kin kuma haɗa da mamaki kin bani. Kamar ba yadda na haifa a cikina ba? Kin kasa sanin yadda za ki ja ra'ayin Yarima ya zuwa gare ki, Hidaya?
Akwai mafita yallaɓai. Lallai mu kwantar da hankalinmu, ni da kai da ita Hidayar. Ina da bokan yakun kuma mai aiki kamar yankan wuƙa, dole ne Hidaya ta auri Yarima Hisham. Muddin muna numfashi a doron ƙasa, sannan kai kuma ka maye gurbin mai martaba. Wannan shine kawai abin yi.
Ai Hajiya Maryam ba zama zaki ba. Ki maza ki shirya ki wuce, ki tabbatar kin yi mata cikakken bayani.
Daddy, ina buƙatar kuɗi zan saya wasu dogayen riguna da takalma.
Ke dalla! Tashi ki shiga ciki ki shirya ki fito mu wuce. Kin kasa jawo ra'ayin Yarima, ɗan talaki ƙaramin alhaki, amma kina zancen kuɗi zaki sayi dogayen riguna da takalma, an ƙi a baki ɗin. Ke da tashi tashi ki wuce ki shirya ku zo mu tafi.
Lallai san ƙira haƙar mu ta yi kusan cimma ruwa. Da zarar hakan ta tabbata, tabbas kai ne za ka maye matsayin waziri, waziri kuma ya maye matsayin mai martaba Hisham. Ha ha.
Yanzu mai girma ranka shi daɗe, da gaske kake mun kusan dacewa a wannan masarautar?
Ƙwarai kuwa, kai dai ka yi abin da na umarce ka.
Yanzu ranka shi daɗe, ya za mu yi da wannan batun? Ka fi kowa sanin ni karuwa ce mai zaman kanta kuma korarriya mara gata.
Ha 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 ha. Tabbas ke karuwa ce mai sana'a. In dai akan wannan ne, na riga da na shirya komai, na tanadi iyayen bogi akan maganar. Ni dai kawai ki kula da takun shi, ki sanar da shi a unguwar Luta kike. Mahaifinki shine tsohon kwamishinan noma a lokacin gwamna Bukar Bazuka. Kin fahimta ko?
Aiki sai da gwani kuma ƙwararre. Da kaina ya kulle, amma yanzu ka fito da ni daga cikin duhu. Bari na tashi na isa makarantar.
Assalamu alaikum ranka shi daɗe mai girma Yarima Hisham.
Wa alaikis salamu.
Ina so idan babu damuwa zan gana da kai akan wata muhimmiyar magana.
Babu damuwa, ina jinki.
Yau ita ce ranar da zan bayyana maka sirrin da ke zuciyata. Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Lalle wannan ita ce daidai gaɓar da ya dace na sanar da kai abin da na kasa jurewa tsawon lokaci. Wallahi Yarima Hisham, ina son ka.
Na shiga uku, na lalace. Wace ce wannan da take neman barazana da rayuwarta? Bata san zan iya kashe mutum akan kuɗi ba?
Na san za ka yi mamakin jin wannan furuci, amma ka sani ba yadda na iya da zuciyata. Dole ce ta sa na sanar da kai a cikin lokaci gudun kar ya ƙure. Saboda haka ina son ka yi tunani a kai, na barka lafiya.
Menene dalilinka na zaunar da ni ba tare da sanar da ni abin da yake damunka ba?
Mami, akwai babbar matsala ta kunno min kai. Wallahi mami, akwai babbar matsala.
To Yarima, ka sanar da ni matsalar. Ko ban cancanci jin hakan ba ne daga gare ka?
Haba mami, kin fi kowa sanin kin cancanta. Matsala ɗaya ce jiya kafin in kai ga sanar da Shukura abin da ke zuciyata, inda Hanifa ta sanar da ni tana so na.
Hanifa ɗiyar Alhaji Umar Bature?
Mami, ita, ƙanwar Mus'ab aminina.
Lallai wannan lamarin abin dubawa ne a gare ka, amma a nawa ganin Hanifa yarinya ce mai nutsuwa da kamala, kuma ta fito daga gidan nasaba. Mai zai hana ka sauya alaƙarka zuwa gare ta tunda baka riga ka sanar da Shukura ba?
Mami, a jiya na kira Shukura na sanar da ita cewa yau za mu haɗu in sanar da ita sirrin zuciyata. To amma.
Yarima, ni dai ban maka dole ba, sai dai ina son in sanar da kai Hanifa mace ce mai tarbiyya, kamila, kuma zan fi kowa son ka auri mace mai addini wacce za ta kula da kai da yaranka.
Mami, shi kenan, zan duba in gani, insha Allah.
What? Wace ce wannan haihuwar banza rainon asara da ta ɓata min dogon shirin da na daɗe ina yi? Na ce miki wace ce?
Ranka shi daɗe, ni ma ban san ta ba, kuma ban taɓa ganin ta ba sai a ranar. Sai dai ina tunanin ina da hotonta a wayata da na ɗauka daidai lokacin da take furta mai zancen soyayya.
To wallahi sai na kashe ta, tunda ta ɓata min shirina da na ɗau tsohon lokaci ina yi. Saboda haka ki gaggauta turo min hotonta a WhatsApp ɗina domin na fara aiki a kanta.
Ihuhu! Sai ni bokanya kunkuma ‘yar jikar boka Daluwa, na gada sun gada, ni ce tuku-tuku muguwar itace ba tausayin idanuwa. Ihuhu! Ya dukun-dukununu, ya dukun-dukununu, ya dukun-dukununu, ya malamai jaki mai gangan shaidan yau! Yanzun nan na samu labarin abin da ke tafe da ke daga bakin mijina aljani ɗan Tsidigu. Ya sanar da ni komai akan sarautar da mijinki ke so da kuma auren da kike so Hidaya ta auri Yarima, haka ne?
Eh, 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 haka ne bokanya, ki daɗe ki rai ki kuma ɗore.
Lallai ni ce bokanya kunkuma mahalukiya a doron ƙasa ɗaya tilo da zan iya ƙulla auren Yarima da Hidaya ba tare da shamaki ba.
Sannan in sanya Madaki ya zamo sarki a wannan garin tare da yi masa talala.
Tabbas bokanya su ne maƙasudin abin da ya kawo ni gare ki.
Ha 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 ha! Za ki kawo jinin jaririn biri da kuma ƙoƙo bakwai na jinin zaki. Sannan za a yi amfani da kitson mushen ƙadangare jangwalagwada. Ki sani da shi za a haɗa laya da za a ba wa Hidaya ta sa ta je wurin Yarima.
To ni yanzu bokanya, ni ina zan iya samo waɗannan abubuwa? Sai dai in ba da kafin alƙalami ki tura aljanu su samo kamar dai yadda aka saba.
Ina so ki sani, ki duba cikin baƙar ƙwallon ɗakinki nan da kwanaki 3, za ki ga magani ƙulli ɗaya da laya a ciki. Lallai wannan maganin a ajiye shi a gauraya da jinin hailanki, a kai a barbaɗa a fadar mai martaba a kan kujerarsa ta sarauta. Idan kuka bari ya yi bismillah, shi wanda ya barbaɗa maganin lallai zai mutu, kuma aikin zai lalace. Sai kuma batu akan layar Hidaya, a bata ta sanya a farjinta, ta kwana da shi, washegari ta sa a jikinta, ta nufi wurin Yarima, sai dai kar ta kuskura ta kalli gefe, idan ba haka ba aikin zai lalace. Ku tashi ku tafi, ku tafi da ƙafar hagu, ku tashi ku tafi, ku tafi da ƙafar hagu.
To, wannan ai 'yar gidan Hajiya Sarah Baturiya ce. Tare muka yi difloma da ita a poli. Ita ce ta yi sanadiyyar daƙilewar burinmu da ya zo gab da gab. Gaskiya da sake fa. Da sake.
Tabbas, ita ce ɗiyar Alhaji Umar Bature, amma kafin mu fara farmakinta, Adnan, ina son ka kashe Shukura. Ƙwarai kuwa, domin yarinyar tana da bala'in wayo akan sana'arta, kuma idonta ya buɗe da kuɗi, sannan kuma za ta iya zuwa ta tona mana asiri akan kuɗi, ko kuma ta haɗa baki da wasu domin a tozarta burinmu. Sannan kuma za ta iya zama barazana a rayuwarka da kuma mu a nan gaba. Gwara tun wuri a aika ta ƙiyama, ko me kace ranka shi daɗe?
Ai Hajiya Bilkisu, duk abin da kika faɗa daidai ne, don na san ke ɗin gwana ce wajen iya tuggu da makirci.
Tabbas ya zama dole a kashe Shukura don gudun kar ta tona mana asiri a wannan gidan.
Ya kamata a kashe ta kam, domin na matsi na ga na zama gimbiya kuma Fulani matar Sarki Adnana, mai jiran gado kuma mai nasara. Allah ya sha da ranka jarumi.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayon namu na wannan makon. A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu na wannan satin su ne kamar haka: Yarima Hisham, Yarima Shahid,